أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah maɗaukaki ya saka da alkhairi. Alhafiz Abdurrahim Mansur Isa Yalwa ya ji yadda mu wasu ayoyi na Alkur'ani waɗanda suke da alaƙa da falalar raya masallaci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin bayi masu ba da gudunmawa domin raya masallatai. Kai tsaye zan tafi zuwa ga 'yan mintuna da zan bawa Abu Mujahid Dr. Hamza Abubakar Husaini, wanda shi ma dai ɗan gida ne, domin haifaffen ƙaramar hukumar Toro ne. Na san ba za ku jahilce shi ba a wannan yanki domin yankinsa ne. In ko aka ce kun jahilce shi ba ku san shi ba, to gaskiya ya samu matsala. In dai har mutanen tsakanin Tafawa ba su san Dr. Hamza Abubakar Husaini ba, to dokta ka samu matsala. Da haka bayan ka fara jawabi zan bincika in ba a san ka ba kana da matsala. Faddal, tatafaddal mashkuran wa ma'juran insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Matsala fa an samu, to amma ban yi samu ba. So innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natubu ilayh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu abada. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Zan fara da godiya ga Allah maɗaukakin sarki da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tare da ƙarin godiya ta musamman bisa alfarma da karamci da Allah maɗaukakin sarki ya ma duk bayan Allah da suka haɗa a daidai wannan waje a daidai wannan lokaci don munasabar halartar buɗe masallaci a wannan gari mai albarka a tsakanin Tafawa. Kamar yadda shi babban malamin mu dakta ya gabatar, lalle an samu matsala, amma ba ni ne na samu matsalar ba. Alhamdulillahi, kamar yadda ya faɗa gida ne gare ni, amma dai na san a nan ɗin in ba wanda muka haɗu ba watakila shekara 2 da suka wuce a Balla, wasu za su tuna. Arama Abdulrahim, Allah ya masa albarka. Karatunsa tare da cewa yanzu yana cin gajiyar angwanci, amma ya tunatar da ni zama ko zuwan da muka yi wani lokaci, ina jin shekara 2 da suka wuce zuwa Balla a ƙarƙashin jagorancin shi babban malamin Professor Mansur Isa Yalwa, wanda muka raba dare. Na yi ta sumbatu a lokacin nan bisa kula da damuwar shi Professor na kulawa da waje irin wannan, tare da cewa suna yanayi da yake da wahalar zuwa. So matsalar da nake cewa na samu, ni ɗan Toro ne, Sabon Garin Tulu tabbas. Idan da ba dan matsalar hanya ba, da sai in ce in ka fita tana a guje, watakila kafin wanda ya je Bauchi ya je ka isa ƙauyenmu. To amma matsalar hanya Da matsala ta sadarwa ta sa ana zaune ne kusan a duniya daban-daban. To amma tare da kan alhamdulillahi muna godiya ga Allah maɗaukin sarki bisa ni'imomi da ya mana daban-daban na haɗa fiskokinmu a munasabat, wanda galibi munasabat ne na addini, kuma irin abin da Allah maɗaukin sarki ya haɗa mun kenan a nan. Abin godiya ne ga Allah kamar da shi Dr. Uthman Giyaɗe hafizahullah ya gabatar cewa wannan masallaci an gina shi ne ƙarƙashin jagorancin Yalwa Da'awa and Waqf Foundation, wacce ke ƙarƙashin kulawar shi Professor Mansur Isa Yalwa. Su suka ɗauki jagorancin gina wannan masallaci tare da gudunmawar shi mai girma sanatanmu na Bauchi ta Kudu, Distinguished Senator Shehu Umar Buba Umar. Allah ya saka musu gaba ɗaya da alkhairi. Ladan da Allah maɗaukakin sarki ya alkawarin ba da shi ma waɗanda suka gina masallaci, ina roƙon Allah sarki ya ba da shi ma kowanne cikinsu da duk wanda yake da wata gudunmawa komin kashinta wajen samar da wannan masallaci da ma sauran ayyukan alkhairi. ‘Yan uwa, na daga cikin abin da za mu ƙara godiya ma Allah a matsayinmu na musulmai. Masallaci ne guda ɗaya, amma wallahi Allah ne kawai ya san suwaye zai ba su ladan gina masallacin nan ƙwaya ɗayan nan. Allah ba marowaci ne iri na da kai ba, ba zai ce radan masallacin nan ƙwaya ɗayan da haka shi zai raba wa mutane ba. So muna fata Allah madaukin sarki ya haɗa mu cikin alkhairin, ya saka musu alkhairi. Professor, muna fata Allah ya ƙara maka albarka bisa irin wannan abubuwa da kake. Haƙiƙa kasancewa ta ɗan uwa kuma ɗan ƙauye, musamman kuma zuwa an zo gida ne, a cikin 'yan lokuta masu zuwa wanda suke ba su da tsawo, zan so in ƙara nusar da mu da tunatar da mu wasu abubuwa ne na ni'imomi na Allah Maɗaukakin sarki da ya zama wajibi mu gode wa Allah bisa waɗannan ni'imomin. Saboda sunna ce ta Allah Maɗaukakin sarki cewa la in shakartum la azidannakum, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah Maɗaukin sarki ya shelanta, ya sa a sanar mana, kuma sanar nan ta iso gare mu, ya Allah mun shaida. Me Allah ya ce a shaida mana? Ya rantse cewa idan har kuka gode masa, in har mun gode, to Allah ya yi alkawari cewa la azidannakum, zan ƙara muku. To amma ta ɗaya ɓangaren kuma sai ce wala in kafartum, amma idan kuka bijire, kuka kangare bayan ni'imata ta zo gare ku, kuka ƙi gode min, to Allah sai ce inna azabi la shadid, azabata tana da tsani. Muna roƙon Allah ka tsare mu daga azabarka. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da godiya ga ni'imominka. Na faɗi wannan ne saboda ya zamo shimfiɗa ga 'yan uwana musamman mazauna karkara a wayannan shekarun na baya-bayan nan. Mu yi tadabburi, mu bibiyi rayuwarmu da irin abubuwa na tagomashi da wadata da yalwa da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, wanda a shekarun baya idan an ce ka yi tunani irin naka na ɗan adam, ba za ka taɓa hararo cewa mutanen ƙauyuka da suke zaune a irin wannan wajen za su sami yalwar da suke ciki a yanzu ba. Ni ɗan ƙauye ne kamar yadda na faɗa, ɗan yankin ne, na san yanayin rayuwar da aka yi a baya, sannan ina ganin yanayin rayuwar da muke ciki a yanzu. Aƙalla ya ishi shaida ma wanda ga malaminmu Sheikh Sha'aya'u Yusha yana kusa zai ba da shaida. Idan aka ce an shelanta za a je aikin hajji a biya kuɗin kujera, a shekarun baya-bayan nan na sani ina bibiyar rekod, Toro tana cikin na gaba-gaba. In fact, adadin alhazai da suke fitowa daga ƙaramar hukumar Toro a yanzu, babu wata ƙaramar hukuma a jihar Bauchi take da wannan adadin, hatta Bauchi Local Government, tare da cewa ita ce cibiya. Sannan na biyu, nisbar waɗanda suke zuwa aikin hajji daga Toro, idan ka auna da sauran ƙananan hukumomi musamman cikin gari, za ka ga kaso mafi tsoka waɗanda suka biya wa kansu kuɗin ne da kansu. Ba kuɗin alfarmar gwamnati ba ce, ba kyautar wani ba ne, ba kyautar wani ɗan kasuwa ba ne, abin da suka yi ne suka samarwa da kansu. Kuma galibi ɗayan biyu ne, noma, kiwo. Da haka ‘yan uwana da suke sauraron shaida ce cewa Allah ya mana wani abu na buɗi na arziki a yanzu, wanda a baya ba mu samu wannan ba. ‘Yan uwa, haka ne ko ba haka ba ne? To wannan ni'ima ce. Waye ya siyo mana ita? In ma da wanda kuke tunanin ya zunguro abun, bai da kuɗin da ya isa ya sayi wannan abin.
Ganin dama ne na Allah Maɗaukakin Sarki, tsari ne na Allah, shi ya ga dama, shi yake rabawa dama. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq. In ya ga dama ya kai arziki ne ya kai can, ya kai can, ya ba da sa wannan ya zama wadaci, ya sa wancan ya zama talaka, gwargwadon ganin damarsa. To Allah ya ga dama mutanen da suke irin wannan wajen ya kawo musu wani abu na rufin asirin da a baya bai ba su shi ba, ya ba su yalwar da a baya bai ba su ita ba, ya ba su damar da a baya bai ba su wannan damar ba. Abin da da baka tsammanin zaka iya yi, zaka iya samar da shi, za a iya biyo ka dan neman sa, yanzu Allah ya sa abin duk lungun da kake ciki sai ga kai ake bi, kai ake nema, me zaka samar. So da wannan ni'ima ce babba da ya zama wajibi mu yi tadabburin ni'imar, sannan mu gode wa ni'imar, mu saka da ni'imar ta hanyar godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ya mana alƙawarin idan mun gode to zai yi me ƙara mana. In mun kangare, Allah ya kiyaye, azabar sana da tsanani. Azabar takan zo ta hanyoyi daban-daban da ba ma tsammani, amma aƙalla ya isa mu abin la'akari. Idan da Allah zai ƙwace abin da muke ci yanzu, shi kada sai ya zama mana azaba. Haka ne ko ba haka ba? Naka da wannan, ‘yan uwa musamman da suke irin wannan yanki, irin wannan lunguna, mu ƙara godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki bisa yalwa ta tattalin arziki, da yalwa ta zaman lafiya, da yalwa ta samun natsuwa na rayuwa, da yalwa ta samun kwanciyar hankali. Abubuwan da a da ba za ka iya samun su a kusa ba, yanzu kana gidanka, kana ɗakinka, za a kawo maka shi a ɗaki, kuma za ka iya saya, za ka iya jin daɗinsa. Na haka kenan ya zama wajibi mu zama masu godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyi na yabawa Allah bisa wa'annan ni'imomi. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratu Ibrahim, bayan ya jero abubuwa da dama, sai ya zo kan wata waƙfa da yake da kyau mu ɗauki izna da darasi. Sai Allah ya ce: alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa hallu qaumahum daral bawar. Shin kai dubi ko ka gani, ka kalli mutanen da suka canza ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki da kangarewa da kafircewa, sannan suka zaunar da mutanensu gida na halaka, gida na tozarci da ƙasƙanci? Me ya sakamakon? Sai Allah ya ce jahannama yaslaunaha bisal qarar. Ƙarshen sakamakon sun saboda wannan kangarewar da suka yi, canza ni'imar Allah da suka yi, bijirewa ni'imar Allah da gazawa wajen godiya da yabawa ni'imar Allah maɗaukin sarkin, sai Allah ya ce sun cancanci zaman wutan jahannama da za su shige ta, tur da wannan makoma. Bayan Allah ya ambaci wannan, ya yi gaba, saboda babu lokaci ba zan in ta jan ayoyin ba, sai ya ci gaba da ambata mana wasu ni'imomi. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, ya jero mana wasu ni'imomi: ni'imar ruwa, ni'imar arziki da wadata, ni'imar rana, hatta wannan hasken ranar wasu ba su da irin wannan ni'imar da muke da ita. Kai ba za ka san cewa hasken ranar ni'ima ba ne sai ka ga yadda wasu ke rayuwa. Ya mana hasken wata, ya mana ni'imomi daban-daban. Ƙarshen ƙarshe sai Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan da za ku tsaya kuna lissafa ni'imomin Allah, ba za ku iya ƙididdige su ba. Idan za a baka adadin biron duniya, a baka ƙasar duniya, a ce ka lissafa ni'imomin Allah, wallahi ba za ka iya ƙare su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Amma sai Allah ya rufe da wani abu na kamar ka ce ka sheji da razani: innal insana la zalumun kaffar. Cewa lallai shi ɗan adam a ɗabi'arsa mai zaluntar kansa ne, sannan mai yawan kangarewa na bijirewa ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki. Zaluntar kai, ƙin gode wa ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki, kanka kake zalunta kafin ka zalunci wani. Domin ɗaya daga cikin abin shine za ka rasa wannan ni'imar, ko da bata tafi ba, ba za ta amfanar da kai yadda ya kamata ce ta amfane ka ba. Naka ƴan uwana da muke sauraro da ma waɗanda ba sa kusa, duk abin da Allah ya mana ni'ima da shi, sawa'un wanda na ambata da ma wanda ba ambata ba, wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba, wanda muke ganin cewa yana da tasiri da wanda ma ba mu san cewa yana da amfani gare mu ba, wajibi mu zama masu godiya ga Allah Maɗaukin Sarki bisa wannan ni'imomin. Mu gode wa Allah ta hanyar bibiyar dokokin Allah da kiyaye haƙoƙin Allah da dokokin Allah wajen sarrafa duk abin da Allah ya mana ni'ima da shi. Allah ya mana wadata ta ƙasar noma, Kuma Allah ya sa ana noman. A baya can na sani akwai guraren da baka isa ka kwatanta zaka je kai noma a wajen ba ma. Makiyayi baka isa ka shiga da dabbobinka wajen ba. Amma yanzu Allah ya kawo lokacin da kusan an haƙura, an sallama, an buɗe, kowa ya shiga ya je ya nemo arzikin Allah Maɗaukakin Sarki. So muna godiya ma Allah bisa wannan karamcin da ni'imar da ya kawo mana. Ko da ba wai don doka ta gwamnati ba, a baya yanayi na tsoro, ko dai tsoron namun daji, ko tsoron me zai iya faruwa gare ka, akwai guraren da in an ce ka je ba za ka iya ba. Ma waɗanda ba san yanayin yankin nan ba, daga nan har zuwa ƙarshen iyakar Toro da ƙaramar hukumar Ningi, wajen Suya da Gungume kenan. Akwai guraren da na sani a baya muna yara, tsakanin ni da yadda prof ɗin nan yake ba za ka ga mutum ba, saboda yadda wajen yake duhuwa ce, duhun jeji ne, ba abin da yake rayuwa a wajen sai dabbobin daji. Amma yanzu kusan daga nan har ka fita babu inda ba bayan Allah ne suke neman arziki ba. So da wannan muna ƙara godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki na farko bisa zaman lafiya da ya bamu. Sannan na biyu bisa dama na tafin, ma'ana amfana da wannan yalwa na ƙasa da arziki da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu. Sannan again akwai buƙatar lallai mu ƙara yabo da godiya ma jagororinmu a wannan yankin da kuma jihar ma baki ɗaya, na cewa Allah ya taimake mu mun samu zaman lafiyan da dole ka gode wa Allah a kansa. Duk yadda kake ganin wajen ya ci gaba, wajen yana kaza, wallahi idan babu zaman lafiya da yanzu wani mu yana Abuja ne, wani yana Lagos, wani ya gudun hijira Bauchi yana kame kame. Amma yanzu ni'imar da muke ciki ya kai ga mafi yawanci yan uwan da suke waje su ne suke shigowa ciki. Haka ne ko ba haka bane jama'a? A da galiban da zara an ce aiki ya zo ƙarshe-ƙarshe, kowa ƙoƙari yake tuna ina yake da aboki, ina yake da ɗan uwa, akwai ɗanyar ƙannuwar babanmu a waje kaza, dangin har na kame kame. Za a tafi a je a ɗan huta, an za a dawo ɗan sami tsohuwar riga. Haka ne ko ba haka bane jama'a? Amma yanzu na sani wallahi akwai mutanen da da yawa sun haƙura sun koma ƙauyukan dan can ne za su samu abin da ke na rufin asiri. So kaga wannan ni'ima ce ba ƙarama ba. Abin da baka tsammani, abin da da kai zaka je nema, yanzu a ce kai za a biyo nema. Tsarawarka ce? Tsarawar Allah ce. Naka muna godiya gare ka ya Allah bisa waɗannan ni'imomi da ba su da iyaka. Ni'imar zaman lafiya kamar yadda na faɗa. Wasu guraren suna da abin da muke da shi, amma wallahi ba dama su yi rayuwar a wajen. So muna ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki bisa ni'ima na zaman lafiya. Haka kamar yadda na faɗa, abin yabawa ne da godiya ga jagororinmu. Jagororinmu na addini farko, don su suke karantar da mu. Karantarwarsu ta fi komai tasiri wajen samar mana da zaman lafiya a yankinmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu, jagororinmu na gwamnati, jagorori a mataki na jiha, a mataki na ƙaramar hukuma, jagorori da suke wakiltar mu a matakai daban-daban. Allah ya saka musu da alkhairi wajen ƙoƙarinsu da wanda muka sani da wanda bamu sani ba na tabbatar da an samu tsaro da zaman lafiya a yanki. Haka jagororinmu na mataki na gargajiya, sarakunanmu, masu littattafai, masu gundumominmu, hakimanmu, sarkinmu mai girma Sarkin Bauchi, duka wa'annan matakan na jagoranci, ko da kana da wani abin da za ga ba daidai bane a nan, to a wajen ɓangaren zaman lafiya lallai akwai buƙatar mu ƙara godiya ga Allah bisa abin da suke yi mana. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ba su ikon ɗora wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro, domin ni'ima ce da idan babu ita duk wani abin da arziki ba zai amfanar da kai ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki da yake magana akan ni'imomi ga Qurayshawa sai ya kawo wani abun nan da zai nuna maka mafiya muhimmanci cikin ni'imomin. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bautata wa ubangijin wannan ɗaki, su gode masa saboda me? Abubuwa da dama da ya musu, amma mafiya muhimmanci biyu: at'amahum min ju', ya ciyar da su daga yunwa, ya kawar musu da yunwa. A da na sani a ƙauyuka irin nan da dama, da zarar an ce damuna ta yi wata ɗaya, to gidan da zaka samu ana iya dafa abinci da rana sai gidan wane da wane. A da In an ce damuna ta kai tsakiya, gidan da za ka iya samu a ce an dafa abincin da har za a yi ɗumame sai gidan wane da wane. Ganye ba irin wanda ba za a ci ba. To amma yanzu idan ka zaga ƙauyuka da dama za ka ga ba yanayin rayuwar ba kenan. Allah ya kawo yalwa da ni'ima. Sannan wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga tsoro. Za ka yi rayuwarka ka shiga jeji ka yi ni kai kaɗai, in ba tsuntsu ba wanda kake jin kuka, amma ba ka tsoron komai. Wannan ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Ka je ka kwana, yanayi ya kai ga bana na sani mutanen ƙauyuka da dama za ka ji sun ce sun kwana a jeji, amma baya tsoron wani abu zai zo ya same shi. Me wannan? Ni'ima ce daga Ubangiji. An samu zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali, wani wajen da rana ma ba za ka iya ba. So ni'ima ce da dole mu gode wa Allah. Ya Allah, muna ƙara godiya gare ka. Sannan bayan godiya ga Allah, dole mu yi ƙoƙari. Wannan ita ce mataki mafi girma na tabbatar da ɗorewar wannan ni'ima. La in shakartum la azidannakum. In kun gode, Allah ya alƙawari zai ƙara ne. Amma idan mun kangare, inna azabi la shadid. To hanya na farko ta farko na tabbatar da ɗorewar wannan ni'imomi shine ci gaba da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan na biyu, dole mu ɗauki duk wani abu wanda yake na mataki na tabbatar da wanzuwa da ɗorewar wa'annan ni'imomin. Duk abin da muka san zai yi karo da wa'annan ni'imomin, zai jawo tasgaro, zai jawo matsala wajen ɗorewar wannan ni'imomin a ɗaiɗaikunmu da garuruwanmu da al'ummarmu, wajibi mu haɗa kai, mu haɗa hannu, mu yaƙe shi. Duk wanda muka san zai zama mana barazana, mu yi wa kanmu adalci, mu faɗa wa kanmu tsakani da Allah, kar mu yadda sakarci na zamani ya shagaltar da mu, mu kasa yin abin da yake na daidai da wajen kariya ga wayannan ni'imomi da Allah maɗaukin sarki ya mana. Daga cikin abubuwan da muke buƙata, musamman 'yan uwa mutanen karkara da yawa, in naje na kan faɗi irin wannan, sadar da zumunci yana da matuƙar muhimmanci. Zumunci da kai da wayanda kuke raye da su kusa, zumunci da waɗanda ma suna nesa da kai, bal musamman waɗanda suke nesa da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda yake son a jinkirta masa ko a tsawaita masa na albarkar rayuwarsa, sannan a yalwata masa arzikinsa, annabi ya ce falyasil rahimahu, ya sadar da zumunci. Yan uwa, sadar da zumunci ɗaya ne daga cikin manyan hanyoyi na dawwamar arziki da ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Ta ya za ka sadar da zumunci? Mun sani kamar yadda na faɗa ɗazu, da yawan mu a baya mutanen karkara idan lokaci ya ja, kowa yana tuna ina abokinsa ne wani a gari kaza, ina ɗan uwansa wani a gari kaza, zai je ya ɗan zauna, ya ɗan yi ciraninsa, ya ɗan yi zaman kaɗan raɓa, ya ɗan yi kaza. In zai dawo zai samu ɗan tsohon takalmi, zai samu tsohuwar kaza, zai samu kaza, zai samu kaza. Yanzu Allah ya kawo mu lokacin da dan Allah ka tuna da yan uwanka da suke birnin nan. Wataƙila yanzu kai ne kake buƙatar ka taimaka musu kamar yadda da kake zuwa wajen su taimaka maka. Ka ɗan yi abincinka, ɗan abin da ka samu nan ko da bai zo ba, tuna da cewa akwai wane waje kaza, ɗan mudu 10, ɗan buhu 1, dan Allah ajiye. In ka sami mai zuwa aika masa, in baka samu ba wataƙila shi ɗin zai zo. Dan Allah ‘yan uwa mu sadar da zumunci ta hanyar taimakawa ga duk wanda suke ‘yan uwanmu ne, ko dai na zumunci na jini ko wata alaƙa ta zamantakewa ta haɗa mu da su. Mu kula da wannan. ‘Yan uwa, daga can abin da yake ya zama wajibi mu faɗakar da kanmu a daidai wannan lokaci shine tasirin gurɓacewar tarbiyya da munanan halaye musamman da suke yaɗuwa a duniya. Allah ya kama lokacin da muna da wadatar da komai da yake cikin birni galibi matasanmu za su iya samunsa. To mu kiyaye kar samun mu ya mai da matasanmu su masa karkaru, kar samun mu ya sa matasanmu su zamo shashashu ba kamar 'ya'yan musulmai ba. Dan Allah, a matsayinka na uba, a matsayinka na wa, a matsayinka na jagora, mu sa ido wajen gyara da kula da tarbiyyar yaranmu. Mu sa ido wajen kula da tarbiyya da ɗabi'u da halayen matasanmu. Idan ba haka ba, zai zama mun samu ci gaba wajen wadata ta arziki, amma kuma halayenmu da tarbiyyarmu da riƙonmu ga addini da riƙonmu ga zumunci da girmama na gaba sai ya zama baya-baya yake. Sati 2 ko 3 da suka wuce ina ƙauyenmu. Akwai wani ɗan wanmu, yaro ne da asalin tashinsa ya tashi masha Allah da tarbiyya. Tun yana ɗan shekara bai wuce 8 ba sai Allah ya jarabce shi, ya kai niƙa irin inji. Alhamdulillah mafi yawanci 'yan ƙauye ne sun san yadda abin nan. Ya kai niƙa tsautsayi inji ya kama shi, ƙarshe dai aka yanke masa hannu dole. Amma rashin sa'a yaron nan bayan ya ɗan girma yanzu ya ɗan fara yanayi dai na wadata, Yaron nan sai ya zama wani abu daban. Tara gashi, kai ka gan shi kamar Jacob, kuma musulmi ne, dan musulmi. Na je wani lokaci na gan shi, na kira shi, je kai aski. Tun da ya gudu ban sake gansa ba har na bar garin. Wannan karan da na je, sai na ce to ba magana zan masa ba. Da sassafe sai na kira wasu ƙannaina, na ce ku je ku kira, ku ɗauko mun wane. Sa ka kira wanzami gabana, na ce a masa aski. Ya yi ta huci, baya so, amma dai hakan aka yi masa. Har yanzu na ana kira na ana ce Allah ya saka da alkhairi kaza kaza. Na faɗi wannan ne ba dan ba da labarin ba kawai, amma mu sani a matsayinmu na iyaye, a matsayinmu na yayyu, a matsayinmu na jagorori, akwai abin da ba baki ne zai yi ba, sai ka yi amfani da damar da Allah maɗaukin sarki ya baka. Naka dan Allah mu kiyaye, kar mu bari wadata ta sa mu sake 'ya'yanmu su zo su gurɓata mana tarbiyya da al'adu da ɗabi'u da aka san mu da su. Idan mun sake, to ba za mu ji daɗin arzikin da muke ciki ba. Idan mun sake, ba za mu amfana da wadatar da muke da ita ba. Dan Allah mu sani duk abin da Allah ya bamu na ni'ima, mu sani ba mu isa mu gode wa mu sakawa Allah ba. Babban abin da Allah yake so shine ka gode masa. Sannan ka sani duk abin da Allah ya baka a duniya, ya baka ne dan ka nemi lahirarka da shi. So idan baka zama mai godiya ma Allah ba, baka kiyaye dokokin Allah ba, za ka zamo ka zo kana da na sanin me yasa ma ka samu wannan wadatar. Mu sani akwai waɗanda za su mutu su kwammace gara da rayuwar talauci suka yi, in har ba su iya amfani da wadatar su a hanyar da ya dace ba. Naka ƴan uwa, na ga dakta ya matso kusa, ban sani ba, ina jin yana so in tsaya ne. So dan Allah mu ƙara godiya ma Allah maɗaukin sarki bisa wa'annan ni'imomi da ya mana. Mu ƙara kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu ƙara kula da tarbiyyar matasanmu, mu ƙara kula da halayen matanmu a cikin gidaje. A ƙarshe ina kira na musamman dan Allah, dan girman Allah, ku taimake mu, dan Allah ku sa yaran ku su yi karatu, dan nan gaba zo su ci gaba da riƙe mana gidajenmu, su zo su ci gaba da karantar da 'ya'ya da ƙanne da 'ya'yan 'ya'ya. Kuna cikin wadatar da yanzu in Ingila ne akwai manomin da zai iya tura ɗansa Ingila ya je ya karatu. Jama'a, dan Allah mu yi amfani da wadatar mu nan wajen tabbatar da mun sa 'ya'ya sun yi karatu, duk wani karatu, amma musamman karatun addini. Mu samar da wa'yanda za su zo su zauna, 'ya'yanmu ne, 'yan cikinmu ne, jikokinmu ne, suna garin, ba mu da tsoron cewa sun tabboci ba za su dawo ba. Dan Allah mu taimaka. Kana da dama, kana da halin da za ka iya ɗaukan nauyi, ka tura ɗanka ya je ya karatu, ya zauna ya yi karatun gaske, ya dawo ya ci gaba da karantar da sauran ƙannensa da 'ya'yansa. Allah ta'ala ya taimake mai datar da mu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, musamman shi Professor Mansur Isa Yalwa da ya jagoranci wannan aiki. Haka shi mai girma sanatan Bauchi ta Kudu sun sanata Shehu Umar Buba Umar da ya taimaka wajen tabbatar da aiwatuwar wannan aiki. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki shi ma ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa himma wajen ayyuka na alkhairi, ayyuka da al'umma suke jin daɗi. Lallai muna murna da samun sa saboda irin abubuwan da muka gani ko muke gani na canji. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon kar Allah maɗaukin sarki ya gajiyar da shi. Babban abin da lallai da yawa suka abin nan kenan a lokacin da ya fito, na tuna yadda musamman matsayina na ɗallame mun yi ta samun ƙalubale cewa ya za a yi ga ɗan kaza amma ce mun ɗauko wani kuma daban. Amma alhamdulillah yanzu kowa yana yabawa saboda canjin da muka samu. So muna roƙon Allah sarki Allah ya ɗorar mana da wannan canjin cikin alkhairi da nasara. Allah ya datar da mu yadda muka haɗu aka. Muna roƙon Allah sarki ya haɗa fuskokin mu Aljannatul firdaus. Muna roƙon Allah sarki kar ya yanke mana wayannan ni'imomin, bal muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙarin ninkin baninki, ya kuma ba mu ikon godiya ga wayannan ni'imomi, sannan ya ba mu ikon amfani da su ta hanyar da Allah maɗaukin sarkin yake so, ya hana mu abin da zai zamo saɓawa. Allah maɗaukin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka ya saka wa Dr. Hamza Abubakar Husaini Abu Mujahid da alheri a wannan bakandamiyar lakca da ya mana, wanda ya taɓa ko'ina ta rayuwarmu. Fatanmu Allah maɗaukaki sa mu aiki da shi. Akwai abubuwa da yawa da suka ɗauki hankalina a maganganunsa Wadda gaskiya.